Ƙarya na buge, wai shi malami ne mayaudari. Wannan ina kallon abin da ike akwai a musulunci ba zai faɗi gaskiya ba, wai sai riga musulun musulun musulun, wai shi har da wayan banza. Wani abin da isa nake so musulun musulun ba dan wannan gwamnatin ba ne. Ƙarya kake yi, duk girman ka na ƙaryata ka, wallahi ƙarya kake yi saboda wannan gwamnatin ne, saboda ba dan wani abu ba kana cin harkokin tsarin gwamnati. Tun da kaga malamin da ike da jiniya ana buɗe masa ƙofa, kai ka san munafikin malami ne, ba zai faɗi gaskiya ba. To haka Jingir ake masa. To don haka idan ɗan gidan Gumi ya ce haka, duk zancen banza ne. Su fito, ba shi kansa ba ya zo ba, wannan maganganun da ya faɗa suka tada hazo ba a Kanan ba ne. Me ya kawo shi jihar Kano ya zo ya ce wai auren bazawarai gaskiya ne? Me isa ba za su faɗi lokacin Annabi ga irin abin da sahabbai suka ce a nuna musu kasuwa? Saboda irin waɗannan malamai su suke taɗa hallaka mutanen arewa.
10:20 fa aka yi kwamanda, duba abin da za a kasa wa mace jari na ₦100,000, ko firinji ta siyo take yin ƙanƙara da sauran wasu kayan abubuwa na sanyi.
To kaga kakkai magana to ai akwai sanyi, akwai kuma zafi ai.
Kana nufin ba za ta
Akwai lokacin da kankaran ma ina zuwa, akwai lokacin da kankaran ma ba za ta sayi ba.
Shi mijin namijin shi kuma
Akwai lokacin da babu wuta. Mu da ba mu da garantin wuta.
'Ya'yan ba ka san ana yin firinji yanzu na sola ko?
Ko na sola ne, to ba sai kana da kuɗin sayan sola ba. Wannan fifan ba guda ɗaya 250,000 ne fa babba.
A ƙato ne wallahi. Akwai na 100,000, na dubu arba'in da biyar.
Babba. To ni irin sa na sa wajen guda 18 a gidana.
To amma na 45,000 ai zai isa a sa wa firinji guda ɗaya.
Wallahi ba zai isa ba, wallahi tallahi ba zai isa ba, ina gaya maka. To duk irin wannan zancen banza ne irin waɗannan malaman ƴan koran gwamnati. Da yadda Allah subhanahu wataala sai mun ga ƙarshen gwamnatin Abba, domin gwamnati ce da ba ta tafiya daidai. Ba.